أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci na Annur da ke nan Wuse 2, Abuja, don karanta littafinmu mai albarka na Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda aka fi sani da Ash-Shama'il al-Muhammadiyya. Bisa ga horewa da yarda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum, muna masu farawa da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da aikata daidai. Allah ta'ala ya sa mu a cikin bayin da maganganun su ke dacewa da ayyukansu. Muna roƙon Allah ta'ala dukkan abin da ke cikin littafin na umarni 439, insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana baiwa da koyi da Annabi Muhammad, tsira da aminci su tabbata gare shi. Allah ta'ala ya kara mana ƙauna da biyayya zuwa gare shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon makwabtarsa a gidan aljanna tare da dukkan iyayenmu da malamanmu. To, muna watan Jumada Ula, Ramadan na matsowa. Kuma kamar yadda ina ga daga Jumada Ula sai Saniya, sai Rajab, sai Sha'aban, sai Ramadan. Wata nawa? Jumada Saniya ma fa Saniya ne, haka ne. Jumada Saniya, a yau muna 16 ga wata, to saura Rajab da Sha'aban, to saura wata 2 ne ma da rabi, ko da kwana 13 ko 14. So duka duka kenan wajen kwana 70 da yan kai. Muna addu'a da Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan bil iman, Allahumma ballighna Ramadan. Allah ta'ala ya kai mu zuwa ga wata Ramadana, ya ba mu ikon yin bauta zuwa gare shi da imani. Wata Ramadana daraja ce kuma kyauta ne mai girma ga duk musulmin da ya shaida wannan wata da kuma koyaushe ka samu ɗaya, ba ka da tabbacin samun na gaba da ita. Duk wanda ka samu, to ana so mutum ya yi ƙoƙari ya kaddara kamar shi ne Ramadan ɗinsa na ƙarshe. Haka ake buƙatar musulmi na ƙwarai ya mu'amalanci Ramadan. Magabatan mu na ƙwarai, as-salafus salih radiyallahu anhum wa rahimahumullah, gabanin wata Ramadan ya kama da wata 6 suke addu'a, suna roƙon Allah ya kai su ga wata Ramadan. Bayan wata Ramadan ya wuce da wata 6, sukan yi addu'an Allah ya karɓi ayyukansu da suke a watan Ramadan. Saboda shi yin aikin daban, karɓan aikin daban. Yanzu dai duka mun yi sallar magrib a nan wurin, amma a cikin makon da ke da yakinin an karɓi nasa. So duk duniya babu jarrabawa da ya kai wannan. Shine aikin kana yi, amma har yau ba wanda ya taɓa leko maka ya gane sallar ka ɗaya ko azumin ka ko zakar ka an taɓa karɓa. Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu yana cewa inda yana da yaƙinin ya taɓa yin sujada guda ɗaya, sanya goshi a ƙasa guda ɗaya, ko na farilla ko na nafila ko na tilawan Qur'ani ko na sallar kusufi ko na qiyamul layl guda ɗaya da aka karɓa, da hankalinsa ya kwanta. Me ya ce? Da yana da yaƙinin ya taɓa shiga cikin masu takawa da Allah ya ce innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Guda ɗaya yana da yaƙinin an taɓa karɓa, da ya samu kwanciyar hankali akan ya taɓa shiga cikin masu takawa.
To yin aikin yana da sauƙi, karɓan aikin shine magana. Don ba yin aikin ba, gabanin a karɓa akwai sharuɗa da yawa da sai mutum ya cika. Allah ne ya samu wanye lafiya. Amma babban jaraba shine yin aiki daban, rashin sanin ana karɓa ko ba a karɓa, don akwai wanda Allah baya karɓa aiki. Ni da ku, Allah ta'ala ya kare mu daga wannan. Za mu tashi akan babi na 13 insha Allah cikin littafin Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Babu ma ja'a fi anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam kana yatakhattamu fi yaminihi. Babi da ya zo cikin bayanin cewa lalle annabi tsira da aminci sun tabbata gare shi kana ya kasance ya takhattamu, yana sanya zobe, fi yaminihi, a hannunsa na dama. Yana sanya zobe na maina a hannunsa na dama. Abin da ya sa Imam at-Tirmidhi rahmatullahi alai ya kayyada babin da cewa fi yaminihi, yana so ya tabbatar da cewa ko da suke da fahimtar sanya zobe a hagu ma sunna ne. To shi za shi ya ɗauki fahimtarsa cewa shi fahimtarsa a hannun dama shine sunna. Shi yasa ya ce fi yaminihi kawai, bai ce babu ma ja'a fi annan nabi kana yatakhattamu ba, zai ce kana yatakhattamu fi yamini, ya kasance yana sanya zobe na a hannunsa na dama, sallallahu alaihi wa sallam. A hikimar wannan babi kenan don ya bayyana mana cewa fahimtarsa sunna shine sanya zobe a hannun dama ba a hannun hagu ba. Saboda me? Saboda akwai malaman da suke iya fahimtar cewa ana iya sanya zobe a hannun hagu. Daga cikinsu akwai kamar Imamu Malik rahimahullah, akwai kamar Imam Abu Hanifa rahimahullah. Haka a cikin magabata sahabbai akwai wanda sun sanya zobe a hannun hagu, kamar Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, haka Umar radiyallahu anhu, haka Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu, haka Uthman bin Affan radiyallahu anhu. Akwai wanda sun sanya shi a hannun dama, kamar yadda hadisai da yawa suka zo cewa annabi tsira da aminci sabata gare shi ya sanya a hannun dama, ga sunan birjik. An samu sahabbai kuma sun sanya a hannun dama, kamar Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu a misali kenan, kamar Al-Hasan ya sa a dama ya sa a hagu radiyallahu anhu, kamar Abdullahi ibn Abbas radiyallahu ya sanya a hannun dama, kamar Anas bin Malik radiyallahu anhu ya sanya a hannun dama, kamar Nana Aisha as-Siddiqa radiyallahu anha ta sanya a hannun dama. To kaga sai zama matsala ce hatta tsakanin sahabbai sun kara wa juna ilimi, akwai wanda suke da fahimtar a sa dama, akwai wanda suke fahimtar a sa hagu. Magana mafi inganci gabanin mu shiga babin shine sanya zobe a dama ko a hagu duka halal ne, saboda kowane hujja na da ƙarfi. Inda kawai suka kara wa juna ilimi shine to idan hannu ɗaya ne, wanne fi falala? To a nan Imamu Shafi'i rahimahullah ya ce in falala ake magana, to yana ga hannun dama ya fi falala, saboda shi zobe ado ne, kuma hannun dama shi ya fi falala da daraja, zaka shi ake yi wa ado ba hannun hagu ba. Sannan hannun hagu hannu ne da yawanci ake wanke najasa da shi. Sanya zobe a hannun hagu zai iya mu'amala da najasa a lokacin da ake aiki da shi. So za ka iya fahimtar dama da hagu suna iya zama duka ya halatta, amma falala a fahimtar su hannun dama ya fi. Wanda ita ce fahimtar ɗalibin ɗaya daga cikin Shafi'iya, wato Imamu Nawawi rahmatullahi alai, cikin littafin sana al-Majmu'a ya tafi akan cewa in falala ne yana ga hannun dama ya fi falala, amma mafiya yawa sun tafi akan dama da hagu duka halal ne. Amma Imamu Tirmidhi rahimahullah ya ce a dama kuma shi abin da sa shine sunna, a hannun hagu halal. Game da hadisai da dama a nan za mu karanta insha Allah ta'ala sun kawo maganganu akan wannan. So da haka an samu ruwayoyi da suka kawo fiyayyen halitta ya sa a dama, an samu wasu sun kawo ya saka a hagu, kamar cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayh, a juz'i na farko shafi na 134 ya tabbatar da hadisan da suka kawo dama da hagu. Ya ce duka an same su sun zo, amma abin da ya tabbata shine duka biyu halal ne. حدثنا محمد بن سهل العسكري البغدادي وعبد الله بن عبد الرحمن قال أخبرنا يحيى بن حسان قال حدثنا سليمان بن بلال عن شريك بن عبد الله بن أبي نمير عن إبراهيم بن عبد الله بن حنين عن أبيه عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يلبس خاتمه في يمينه. Wannan.
Hadisi ya zo daga Muhammad bin Sahal bin Askari al-Baghdadi da kuma Abdullahi bin Abdurrahman. Kana su biyu suka ce akhbarana Yahya ibn Hassan. Yahya dan Hassan ya ba mu labari kana ya ce haddathana Sulaiman bin Bilal. Sulaiman bin Bilal ya ba mu labari an Sharik bin Abdullah, daga Sharik dan Abdullahi, an Ibrahim bin Abdullahi bin Hunayn, daga Ibrahim bin Abdullahi bin Hunayn, an abihi, daga babansa Abdullahi bin Hunayn, an Ali bin Abi Talib, daga Ali dan Abu Talib, Allah ya kara masa yadda. Annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, lalle annabi tsira da aminci sun tabbata gare shi, kana ya kasance yalbasu khatamahu fi yamini, yana sanya zobensa a hannun damansa. Mafhum? Tayyib, cewa lalle annabi tsira da aminci tabbata gare shi kana ya kasance yalbasu, yana sanya khatamahu, zobensa, fi yaminihi, a hannun damansa. Da wannan riwaya ta Aliyu ibn Abi Talib radiyallahu anhu ya tafi akai yasa yake sanya zobensa a hannun dama. Haka Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi cikin Irwaul Ghalil fi takhrij ahadith Manar Sabil, shafi na 820, ya tabbatar da cewa wannan hadisi ne da yake mai inganci kuma ana iya kafa hujja da shi. To daga wannan hadisi shi ke ba mu dalili daga cikin dalilan da ke bayyana cewa ana sanya zobe a hannun yana dama. Wannan kuma yasa malamai da yawa irin su Imamu Nawawi rahimahullah suka tafi akan cewa in ka sanya zobe a hannun damanka ka yi sunna. Shi zobe duk da da dama muna da sake wajen sa shi, ado ne na ɗaya kenan. Kuma na biyu, mu sani cewa fa shari'a ta karantar da mutum ya yi ado. Shi yasa na sha faɗa cewa ba wai ustazanci ba ne ko takawa kazanta. Babu wata alaƙa ta kusa ko ta nesa tsakanin takawa da kazanta, babu alaƙa. Wannan yasa da da dama sai aka ɗauka yin addini da ka da takurawa kai, babu nassi, ba aya, ba hadisi, aka ɗauka imani ne. Akwai time da ustazai ba sa wanka. An yi lokaci a ƙasar nan sai yan kaɗan, wai kana ga mai wanka ma iya da raunin imani. Lokacin ana ustazancin da ka ne, a takura kai, a matsawa kai, saboda sai a ɗauka wai wannan imani ne. Shi imani da abu ɗaya ne, shine Allah ya ce, annabinsa ya ce. Idan ka bi wannan shine imani. Kuma duk karantarwar fiyayyen halitta sallallahu babu guda ɗaya mai tsanani. Duk abun da ya zo ya karanta sauƙi ne. Idan ka ga a idonka kamar abun ya takura maka sosai, ka duba shari'ar wanda suka rigaye ka, a nan za a gane sai an sauwaka maka. Su wanda suka rigaye mu, akwai wanda fitsari taɓa jikin mutum zai sa tsangano ne ya kankara fatarsa gaba ɗaya. Idan mutum ya yi karya sai a kama harshensa a yanke. Idan mutum ya yi zunubi, tuba sai kashe kansa, shine faqtulu anfusakum. Amma mu saka zauna ka tuba ga Allah, ba wani abun da kai ba kashe naira ba, baka yi zuba ba, shikenan Allah ya karɓa, ko sai ma ya baka lada bayan ka tuba, dan ita kanta tubar ibada ce. To duk inda ka ga wani abu kamar kai kana ga kamar ya tsananta, to baka fahimta ba ne. Ka yi comparing da wanda suka riga mu, sai ka gana ce alhamdulillah, sai ka gode wa Allah, za ka gane cewa mu an sauwaka mana. Ke sa dukkan abin da aka ce Qur'ani ya ce, sunna ta ce, ko da a tunanin ka ga tsanani ne, tabbas wallahi abin ba tsanani ba ne, don addinin daman da sauƙi ya zo. Shi sa Allah ya ce yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Kuma ya ce ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Ba mu sanya muku tsanani a addini ba kwata-kwata. A duk karantarwar musulunci babu tsanani gare mu. Kuma manzon Allah da kansa yake cewa yassiru wa la tu'assiru, ku riƙa sawwakawa kada ku tsananta, bashiru wa la tunaffiru, ku riƙa bushara wa junanku kada ku riƙa takurawa da koran mutane daga addini. Duba hadisin mutumin da ya je kwanta da iyalinsa a Ramadan, ya zo samu manzon Allah ya ce halaktu, na halaka, halaktu, yau na shiga uku manzon Allah, na taɓa. Manzon Allah ya ce ma a halakaka, me halakar da kai? Ya ce halaktu manzon Allah, kawai na shiga uku. Ya ce ma a halakaka, me halakar da ce? Ya ce waqa'tu ala imra'ati fi Ramadan wa ana sa'im. Ya kusanci iyalinsa a Ramadan yana azumi. Manzon Allah ta kyau ya ce to ka je ka azumi watanni guda biyu a jere. Ya ce annabi to ɗaya ma na gagari ga abin da ya faru bare kuma wata biyu. Ka je ka yanta baiwa, ya ce bai da hali. Ka je ka ciyar da miskinai guda 60, ya ce bai da hali. Kuma ya zauna a wurin yana jira a ga ya za a yi, saboda ya san majalisin sauƙi ne, ba koran mutane ake ba. Yanzu inda wani ka samu Zafin kai, ana ce masa halatu me ya faru? Ai na halaka, ya faɗi, ya kusa ciya ya bai ce wallahi ka shiga kai ka, wallahi ka lalace, ai wallahi kai ka, ai magana ta kare. Wani dan zafin kai sai baka kaula su. Amma zo ga manzo Allah sallallahu an ce ce nace ba hali, yi azumi ce ba zai iya ba, yi kaza ya ce ba zai iya ba. Ya koma gefe ya tsuguna ya tagumi. Mu dai mun kawo matsala kuma dole a bawo mafita, kuma duk wanda aka bayar ba su yi ba, ba za mu iya ba. Saboda ya san wurin da ya zo shi waje ne na gata wa duk musulmi. Yana zaune sai aka zo manzon Allah, fa utiya nabiyyu bi araqi fihi tam. Annabi na zaune sai aka kawo kyauta ko sadaka na wani dan dibino a cikin ƙwarya. Annabi sai ya ce to karɓi wannan ka je kai sadaka da shi ga wani mabukaci a matsayin kafara. Da ya karɓi dibinon ya duba ya duba ya ce annabi wallahi duk Madina ba gidan da ke bukatan wannan kamar gidana. Annabi ya ce to je ka ci da iyalanka, ba damuwa, je ka, shikenan yayi. Shi fa ba shi aka yi yayi sadaka, amma ya ce wai gidansa ya fi buƙata, to za ka a gidansa za a yi. Annabi ya ce to je ka yi sadaka shi a gidan naka. Ka duba sauƙi na addinin musulunci. Yanzu in mu aka samu ustazai da zafin kai ba tuntuna ya mutum sai a tada shi aiki, sai a je a sa mutum wani hypertension bai san dalili ba. To shi sa in ka zo ka duba musulunci za ka ga komai akwai mafita. In an ce yi kaza ba za ka iya ba, to yi kaza. In kaza ba za ka iya ba, yi kaza. Shi yasa Allah ya ce yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Allah iya nufin sauƙi ne gare ku, baya buƙatar tsananta muku. Shi yasa dukkan addini abu ne wanda yake mai sauƙi. Addini babu takura a cikinsa. Aka sanya zobe a fahimta ta Imam An-Nawawi rahimahullah a hannun dama sunna ne, kuma shi ya fi dacewa. Kuma addini ana yin ado a cikinsa. Kai musulmi ba a ce ka shagaltar da kanka a wajen ado ba, amma kar ka riƙa bayyana da tsafta, kar ka riƙa zama matsayin kazami, kar ka sanya kaya na kamala, dan yin wanka, a dan fesa turare duka manzon Allah yana so. Hubbiba ilayya min dunyakum at-tibu wan nisa. Manzon Allah baya rabuwa da turare. Idan ya taba yara suna wasa, in zai wuce ko wani wuri, yaron da ya taba wuni yake yana kanshi, yana son turare. Duk wanda bai gina maka ya ce addinin mu addini ne na tsafta, amma ba mutum ya je zauna shi kaɗai na warin hayaki ba. A yi magana ya ce ustazanci, ba haka ustazanci yake ba. Fiyayyen halitta ƙanshin turare yake yi. Sanya zobe a riƙa ƙoƙarin sawa. Mun ga fiyayyen halitta yana sanya zobe a hannunsa, yin ƙoƙarin sanyawa. Mafhum? Tayyib. حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا أحمد بن صالح قال حدثنا عبد الله بن وهب عن سليمان بن بلال عن شريك بن عبد الله ابن أبي نمر نحوه. Wanda ya zo daga Muhammad bin Yahya قال حدثنا أحمد بن صالح قال حدثنا عبد الله بن وهب, ya ce Abdullah ibn Wahab ya ba mu labari daga Sulaiman bin Bilal daga Sharik ibn Abdullah, misali irin wancan hadisi na Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, da cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kana yalbasu khatamahu fi yamini. Wannan hadisi shi ba yana nuna cewa annabi tsira da aminci sabbata a gare shi yana sanya zobensa a hannun damansa. Mafhum? Tayyib. حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا يزيد بن هارون عن حماد بن سلمة قال رأيت ابن أبي رافع يتختم في يمينه فسألته عن ذلك فقال رأيت عبد الله بن جعفر يتختم في يمينه. وقال عبد الله بن جعفر كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتختم في يمينه. Wannan hadisi ya zo daga Ahmad bin Mani qala haddathana Yazid bin Harun daga Hammad bin Salama qala ya ce ra'aytu ibn Abi Rafi', na ga ibn Abi Rafi' yatakhattamu fi yaminihi, yana sanya zobensa a hannun damansa. Fasa'altuhu an zalika, sai na tambaye shi me yasa kake sanya zobe a hannun damanka? Faqala, sai ya ce ra'aytu Abdullahi ibn Ja'far, na ga Abdullahi dan Ja'far yatakhattamu fi yaminihi, shi ma yana sanya zobensa ne a hannun damansa. Wa qala Abdullahi ibn Ja'far, shi kuma Abdullahi ibn Ja'far ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yatakhattamu fi yaminihi, cewa annabi tsira da aminci sun tabbata gare shi yana sanya zobensa ne a hannun damansa. Kaga sahabi yayi, tabi'i ya tambaye shi, sahabi ya ce wa tabi'in nasa a hannun dama ne don na ga annabi tsira da aminci su tabbata gare shi yana sanyawa a hannun damansa. Wannan ba shine addini, shine addini. Ina ka gani annabi?
Shine da kulla qaulin inda qauli Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. In aka ce annabi ya ce, to duk duniya babu maganar wani dan adam da za ta ci karo da tasa kuma a ce magana tana da rai, ba ta da rai. In ta ci karo da abin da annabi tsira da aminci tabbata gare shi ya faɗa, wallahi maganar kowace ce in dai dan adam ne ba ta da rai. Saboda duk duniya babu dan adam da ya kai shi ilimi, kuma shi wahayi aka masa. Allah ya bashi shaidar da babu wani wanda ya bawa a cikin mu, shine wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Duk abin da ya faɗa in dai na addini ne, akan addini yayi magana, to duk magana da ya faɗa magana sai ta ce ta ƙarshe akan duk matsala ta addini. Ke sa daman soyayya ka gare shi, soyayya ta gare shi shine idan an ce ya faɗa mu ce sami'ina wa ata'ana, ya aikata sami'ina wa ata'ana. Wannan shine ka'idar tsira. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Don haka Abdullahi ibn Ja'far ya ce manzon Allah tsira da aminci sun tabbata gare shi ya kasance yana sanya zobensa a hannun damansa. To haka Abdullahi ibn Ja'far na daga cikin sahabban da ke sa zobe a dama. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu yana sanya zoben sa na'am a hannun dama. Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu yana sanya zobe a hannun dama, na'am. Aisha radiyallahu anha tana sa a hannun dama. Ibn Abbas radiyallahu anhu yana sawa a hannun dama, na'am. Haka Anas bin Malik radiyallahu anhu yana sanya a hannun dama. Waɗannan sahabbai gaba ɗaya ya tabbata da cewa ko suna sawa a dama ko sun ba da fatawar a sanya shi a hannun dama, ko kuma sun yi duka guda biyu, sun sanya kuma sun yi fatawar. Mafhum? Tayyib. حدثنا يحيى بن موسى قال حدثنا عبد الله بن نمير قال حدثنا ابراهيم بن الفضل عن عبد الله بن محمد بن عقيل عن عبد الله بن جعفر أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يتختم في يمينه. Wannan hadisi ya zo daga Yahya Musa daga Abdullah ibn Numayr قال حدثنا ابراهيم بن الفضل، ابراهيم بن الفضل يا بام labari عن عبد الله بن محمد بن عقيل daga Abdullah ibn Muhammad dan Aqil daga Abdullah ibn Ja'far cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, lalle annabi tsira da aminci sun tabbata gare shi, kana ya kasance ya takhattamu fi yaminihi, yana sanya zobensa, na'am, a hannun damansa. Yana sanya zobe a ina? A hannun dama. So nan kaga shi yasa sahabbai suke sanyawa. Sanya zobe bayan sunna ne, yana kuma zama ado ne. Mafhum? Tayyib. Sanya turare bayan yana zama sunna musamman a wasu wurare da ibadu, to kuma yana zama shi ma ado ne. Sanya fararen kaya bayan sunna ne, yana iya zama ado ne saboda kazami baya iya sa fararen kaya. Dole nan kaga sunna ne kuma ado ne. Da sa a ka'ida idan kana da aure, yana daga cikin ka'ida sai ka riƙa wa iyalinka gaye yadda ita ma take maka ado. Da dama a nan ma ana faɗuwa, ba kowa yake ba. Tsakanin ka da Allah kana yi? Ustaz, tsakanin ka da Allah kana yi? To Allah ya maka albarka. Ya ce yana yi. Mafiya yawa gayen maza idan za a fita ofis ne ko kasuwa, da dama ba su sa kaya su kura a daka, ya fesa turare, ya sanya zobe, ya sha agogo, ya haɗe, ya zo falo ya zauna ce mu yi hira. Da yawa ba sa yi. Yana zuwa sai ɗauko wani wandonsa haka tsohon yayi da wata jallabiyarsa, wataƙila tun zamanin Shagari na shugaban ƙasa, sai ya saka ta. Da dama haka suke yi, amma shi yana so a masa gaye. Wannan yasa su ma mata a da yawanci, in ba a yanzu da aka waye ba, da ba sa gaye a gidaje. A gida sai ka riƙa tana kaman warin hayaki, amma a yanzu mata suna dagewa suna gaya. Amma da in kaga mace ta yi gaye a gida, za a je anguwa ne. Duk ɗinkin da aka mata da sallar layya, sallar azumi, na haihuwa, sai a tara shi a cikin adaka. Idan za a je anguwa washe gari, za a je gidan aure ko suna ko asibiti, tun asuba sai ta tashi ta fara kankaran kaushi da faso, ana kankar kafa wai za a je anguwa. Shi yaro daga ya ga ana wannan da safe sai ga cewa to da ni za a je. Shi ya san ba dama a yi gaye wai a zauna a gida, to shi ma ba da shi za a fita. Kuma ka san illar kaushi da faso in an daɗe ba a wanke ba. In aka kankare shi sai ka ga kamar an shafa masa wani makilin ne ya yi very sorry. Ga shi da tonon silili. Ka bar shi baka wanke ba, za a fita anguwa ya kawo mata matsala.
Ta wanke kuwa duk da ta wurga an gane wanke shi aka gashi a kankare, sabon kankara ne. To amma alhamdulillah, a yanzu wayewa ta addini tana yawa. Mata suna fahimtar cewa dole ki mallaki miji da me? Da ado. Kuma kai ma in kana son mallakar ta ba sai da irin wannan. Sai da irin wannan. Kuma shi yasa a sunna shari'a ta baka dama. Manzon Allah sun ke cewa ba ƙarya ba ta halatta sai a wurare guda uku. Daga ciki shine abin da zai gyara aurenka da iyalinka. Kana zuwa ga kai mai gida, zoben nan ya fito. Nawa ka sai shi? Sai a nan Hilton Makka na saye shi, nan da ya gani riyal 17,000. Dan ke na saye shi. A a a, kai mai gida, na ajiye shi kawai dan ke ne a gida. Wannan sarkar ta ji wani riyal 27,000 aka same ta, sai ka ji tana Allahu akbar. Abun ya rasa ta, manzo Allah ya ce wannan halal ne, baka yi laifi ba. So daga in ta maka gaye kuma sai ka yi me? Sai ka yaba. Sai ka yaba, ba kuma ana gaye sai ka yi shuru kaman ba a yi ba. Sai baka gani ba ne? Ba za ba mako da ba ne, ina ta kallon news. To ba za ku shirya ba. Tana sai ka ce, a da muna da appointment da Alhaji Muhammad, bari na masa bayan ce yanzu kan sun je gobe kan ba fita. To sai ka ɗan yi wannan sai ta ji daɗi, amma ba zai ta yi gayan ta sha turare ta huto, yaran gida kowa ya ce, "Ummi kin yi kyau, baba kin yi kyau, momi kin yi kyau," amma kai baka gani ba. Kana kawo matsala a gidanka. Akwai abubuwan da mata suke yafiya, irin wannan ba su cika yafewa ba. Ko da kuskuren ya faru baka yaba ba, idan ta sai ka ce, "Haba, me yasa kika yi sauri ne? Ai ina jira a samu gaba ne. Ke kuma kin yi sauri, ki dakata mana ban tukunna." To in ka tashi kana da ɗan hali sai ka shiga ɗau ɗaki ka ɗauko ɗan 5,000 ko 10,000, gwargwadon abin da za ka iya. Sai ka ce, "Wannan na gayen ne, ai ba na son faɗa da baki ne, shi sa wani abu na shi zo na baya." Sai ta ji. Amma ba zai kuma sai ta magana ce, "Afuwan lahi na manta, to hankali na yana kan news, na ga NTA ana nuno ana wani biki a Lagos." To ba za ku shirya ba. To ko da ka manta sai ka ɗan yi wani ɗan lauyanci, duk halal ne wannan a sunna. Wai duk da ka gyara aurenka, ba wani wanda zai yi, ba wani akar makalla da zai zo gidanka ya gyara maka. Duk matsalar miji da mace kashi 99 cikin 100 su za su iya gyara kayansu. Wannan shine gaskiyar magana. Mai iya zuwa ya gyara maka sai dai ɗan taimaka, ya ɗan ba da shawari na manya, amma gyaran kai da ita ce. So amma daga cikin hanyar gyaran shine su mata suna buƙatar yaba su. Ko me ta yi dan kai tana sa zobe ka ce, "Kai wance ai kin kashe ni." Kana kwance sai ka yi haka, me ba ka To shine da dai. Shine da dai dole za ka riƙa ɗan wannan jawabin, ɗan kyauta aka ɗan yi ɗan gaya, maganganu mai daɗi ka ce, "Ka iyayen ki ne, Allah ya musu rahama." Allah ya sai ta ji daɗi. To yawanci haka ake, kuma ka nuna mata cewa ta fi talabijin da kake kallo din. Wannan duk yana da matuƙar muhimmanci. Shi namijin ya gaye ko ba a yi ba bai cika damunsa ba. Amma ita mace ba ta so ta yin ba a yaba ba. Kuma ita tana da wani abu ɗaya, mace naturally bisa ga halittarsu sun ya halitta suna ƙaunar ko yaudara dai ka yaudare su. Ka ce, "Ni fa tun da nake a Abuja ban taɓa ga mace mai kyanki ba." Wallahi ka yarda, shikenan yayi kuma ka yi komai, to ka gaya mata. Daidai ne, ka ce duk Abuja ba yi wani irin ki ba. Halal ne kai haka, ustazu, na kana gyara zama. Halal ne, amma ba zai ka zo ka ce ma ka ina da kyau, ka ce to, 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 za a samu matsala. Za a samu matsala, ba ta son la ba'asa. Kullum A za ka bata akan wannan. Tunda kai da ka aura A ne, kuma bisa ga ɗabi'a wata mace ta fi wata kyau. Allah ya ji kan Malam Muhammad Awwal Albani ya ce amma babu mace mummuna. Duk siffar da wani yake so, wani kuma ita ce baya so. Wanda wani baya so kuma shi wani yake so. Sai ka gama bayanin abin da kake so, wani sai ce maka to shi kishiyar haka yake buƙata, kuma har ga Allah haka yake nufi. To shi yasa zaka ce wani abun bai maka ba, amma wani shi daga ya gani an kashe shi, sadakar Allahu azim, magana ta kare a wurin. Wallahi ko ba shi zai ci a ji a kulla. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. حدثنا أبو الخطاب زياد بن يحيى قال حدثنا عبد الله بن ميمون عن جعفر بن محمد عن أبيه عن جابر بن عبد الله أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يتختم في يمينه. Wannan hadisi daga Abu Khattab, daga shine Ziyad bin Yahya, Ya ce Abdullahi ibn Maimun ya ba mu labari daga Ja'far ibn Muhammad, shi ma daga babansa, daga Jabir dan Abdullahi. Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu shine sahabin da ya tafiya tun daga Madina har ƙasar Masar akan hadisi guda ɗaya. Akan hadisi ɗaya. Fiye halitta a karanta da su hadisin shi da abokinsa bin Unais. Sai shi ya koma Misira, shi kuma sai zama iya kokwanton hadisin, kaza aka ce ko kaza. Akan wannan ya nemi raƙumi, ya hau kansa tun daga Madina, ya fasa wannan saharar, babu kwalta, babu ruwan sanyi, babu wani abu na AC, ba mota balle jirgin sama. Ya tashi takanas ta Madina ya je har Misira. Ya je ƙofar gidan aminin nasa aka masa da ya ce a yi masa sallama, a ce Jabir bin Abdullah al-Ansari. Aka gaya masa, ya ce na Madina? Aka ce shi ne ya zo. Ya ce na har nan Misira. Yana murna yadda zai tara abokinsa, yana zuwa suka gaisa, ya ce ai hadisin da na zo tambaya. Ya masa bayani, sai ya ce to zan juya. Ya ce ba ko ba na ce abin da ya kawo ni kenan. Imamul Bukhari rahimahullah cikin Kitabul Ilmi babi guda ya buɗe, rahala Jabir bin Abdullah ila Abdullah bin Unais masirata shahrin fi hadithin wahid. Wata guda ya kama hanya tun daga Madina har Misra kan hadisi guda ɗaya. Yasa shi ilimi da tsada ake samun sa. Ba za ka taɓa zama wai ka samu ilimin addini ka fahimce shi wai da arha ba. Yanzu ne da sauƙi, muna cikin AC, a kunna mana, ana ɗauke wuta, a tada janareto, ka kishingida a kan kafet mai daɗi, masallacin ma a sa masa turare. Wannan shine iya sauƙin, amma in dai karatun za ka yi ka fahimta, to sai an sha wahala a cikinsa. Ke sa malamai suka ce wai mutum ce tamannaita an tumsi faqihan munazira bi ghairi ana'in wal junun funun. Idan mutum ce maka ni fa ina so na zama malamin addini a ramma wanda ya san hadisi, amma kuma ba na so na wahala, sai ka ce masa shi ita hauka fanni fanni ne, category category ne, ko sai ka yi masa haka. Duk wanda yake so ya zama malami masanin addini babu wahala, sai ka ce masa to fa ita hauka ka san category category ne. Akwai mahaukacin da ke yawo tsirara, akwai wanda ke kwana a sanyi, akwai wanda kuma ke kwana a gida hada iyalansa ma iya da hauka. To sai ka masa category category ne, wato kenan shi ma shiga wani category. Don ba a taɓa yin karatun addini ba wahala ba. Fiyayyen halitta da shi da mala'ika Jibril, wa ya fi daraja? Annabi Muhammad ya fi daraja. Amma lokacin da za a bashi ikira, sanda mala'ika ya zo matsa kirjinsa ya ce ikira, ya ce ma ana biqari. Ya karatu, ya ce ni ban iya ba. Ya sake matsa kirjinsa ya ce ikira, ya ce ma ana biqari. Sanda aka yi haka sau uku zuwa na huɗu sai ba shi ikira bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, ikra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Malamai suka ce wannan matsa ƙirji shi ne na wasu cewa ilimin ba a samun sa da sauƙi. Amma ba haka ba, me ya kawo a matse shi? Za a ba shi ilimin ga ayoyi biyar, amma sanda aka matse shi tare da darajarsa a wurin Allah babu dan adam da ya kai shi, amma sanda aka matse shi aka ba shi ayoyi. To yasa shi karatu idan za a yi shi dole mutum ya shirya ya wahala don ya nemi ilimi. Ba abin da ya dace a nema a wahala kamar karatu. Ina tuna lokacin da nake karatu, akwai wani malamin da na karatun zaure a gidansa. Nakan tashi daga gidan mahaifina a 80s in tafi gidansa, a nesa ne daga anguwarmu, ya kai ka tashi kamar daga nan wurin ka tafi wajen Gwarinpa. Nakan je gidansa don karatun, ba a yi kiran asuba na farko ba, kuma da kafa nake tafiya, amma ba a yi kiran asuba na farko ba. Ya taɓa fitowa turan ya gani ya ce kai, wannan yaro ban taɓa gama mai karkawa a karatu tun da nake. Kuma wanda nake magana tare suka karatu da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa. Yana raye a yanzu haka, ya kai shekara kusan 100, amma ya ce shi bai taɓa ga mutum mai naci na ba a rayuwa. Ya ce kai ba fashi ko ruwa baya hana ka ba abin da zai hana ba karatu ba, ko ruwan sama ake zira da lema. Ina barin gida lokaci 3:30 na dare in tafi gidansa karatu, saboda za a je lokacin ya fito kira asuba na farko, gaban na biyu ma sai a fara karatu, ne kuma ina so na wannan wuri. To karatu in dai za ka yi shi, wannan muna faɗa gare ku da don ya zama encouragement. In dai za ka yi shi to sai ka shirya. Lokacin da muke haddan Qur'ani ba ma kwana a gida, daga sallar isha zuwa asuba a masallaci muke kwana. Zan iya zama maka ne wata 6 ban shiga gidanmu na kwanta akan katifa na yi bacci ba. Kuma in na yi asuba in da yi shirin da makarantar boko. To ita rayuwa in dai kana so ka karanta addini sai an yi haƙuri, amma duk da haka Mu almajirai ne, ba malamai ba ne. Mu almajirai ne, haka mu almajirai ne. Amma ne a matsayin ka kai almajirin ma, ka zama almajirin sai ka yi wannan niyya. Mu almajirai ne. Allah ta'ala ya ba mu ilimi mai amfani. Don haka ya ce annan nabiya, lalle annabi kana ya kasance ya tafattamu fi yaminihi, yana sanya zobe a hannunsa na dama. Asali isnadin wannan hadisi din akwai illa, saboda shi Abdullahi ibn Maimun matrukul hadith ne, hadisin sa ba a kafa hujja da shi. Amma da yawa da suka ce sahihul matan, isnaduhu da'ifun jiddan, wa amma al-matan huwa sahih, saboda matanin nasa ya dace da hadisai ingantattu da suka rigaye shi. Haka ana kafa hujja da suna bayan ne ba dalilin wannan hadisi wanda yake mai rauni ba. Mafhum? Tayyib. حدثنا محمد بن حميد الرازي قال حدثنا جرير عن عبد الله بن إسحاق عن السلت بن عبد الله قال كان ابن عباس رضي الله عنه يتختم في يمينه ولا إخاله إلا قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتختم في يمينه. Wannan hadisi daga Muhammad bin Humayd قال حدثنا جرير, daga Jarir dan Abdullah, daga Muhammad bin Ishaq, daga Salt bin Abdullah kale ya ce kana ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya takhattamu fi yaminihi, yana sanya zoben sa a hannun damansa. Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, yana daga cikin sahabbai da suka iya gaye, suke da ilimi, suna da ilimi amma suna sa kaya masu kyau na mutunci. Allah ya ji kan Malam Ja'far, ya ce zai karatu, zai sa kaya mai kyau ya fito, daga ka gan shi ka san ba wanda ya zo karɓar sadaka ba ne, ya zo karanta da kai addini. So yana faɗa ne don ya gode wa Allah. Ya ce in ka zo mummunar ka zo fita ma, mai sauran ma sai ɗauka yunwa ne ta dame ka. Amma shi ka'ida mai karantar da addini yana so ya zama mai dogaro da kansa ne. Shi yasa annaba duk wanda ya wa'azi ya gama sai ce wa ma nas'alukum alayhi min ajr in ajri illa ala Allah. Ba ma buƙatar komai a wurin ku, a wurin Allah muke buƙata. So da ka ka'ida za a karantar, ka shirya ya zama a wurin Allah kake buƙata, ba a wurin wanda kake koyawa ba. Ita karantarwa da da'awa, ka ce Allah ya ce, annabi ya ce, asalin ta sana'a ce ta bakin jini, ita ba ta farin jini ba ne. Saboda a tarihin duniya a kowane zamani mutanen banza sun fi mutanen ƙwarai. So duk mutumin banza kuma baya so ya ji an ce Allah ya ce, annabi ya ce. Ke sa akan wannan Banu Isra'ila sun kashe annabawa ɗaruruka akan mai akan wa'azi. Yasa Allah ya ce afa kullama ja'akum rasulun bima la tahawa anfusukum mustakbartum fa fariqan kadzabtum wa fariqan taqtulun. Yasa asalin karantar da addini sana'a ce ta bakin jini, saboda kana zaune sai ka fasa wata aya, sai wani ji ta shafe shi, sai ya ta hada zufa, sai ku gaba da assalamu alaikum, sai ka wanda kai wai ka fasa laifin sa wa'azin, bai san cewa kai ayoyin suna nan sun maka rugu-rugu ba a jikinka. Ba mutumin da zai wa'azi wata ran ayar ba ta sa gireda ta murmusa shi ba. Kowa haka ne, don ba masu ne. Yadda za ka ji laifinka a wa'azin, to shi ma mai maka wata ran sai ya ji laifinsa. Kuma daidai da shi ne a faɗa a wuce, amma a koya gaskiyan don kada ya faɗi laifin zanen kuma cin amana ne. So dole ita gaskiyar ko kan wa za ta bi, a ka'ida na wa'azi za a kyautata lafazi, za a yi magana mai daɗi don mai laifin ya gane, amma ita ayar ko hadisi din dole a fassara ta yadda Allah yake so a fassara. To wannan shine zaman lafiya. Amma a canja ma'anar don wani ya ji daɗi, wannan kuma bai halatta ba addini. Babu laifi a kyautata masa lafazi don ya ji daɗin magana ya fahimci saƙon, amma kar a kuskura a canja ma'anar don a faranta masa rai. Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu yana sanya zobe a hannun dama. Na ce yana daga cikin sahabbai da suke iya gaye. Da kansa yake cewa ina kwaɗayin da yi wa iyali na gaye kamar yadda take mun gaye. Shi da kansa yake zama ya kura a daka a gida, ina za a je ce wannan gayen naki ne. Kawai sai ya gaye ya zauna mata. Haka ake yi. Sai ka yi gaye, ka shafa mai, ka fesa turare, ka saka kayan nan sun sha guga, karin guga kamar zai yanka kaza. Kuma ka zo falo ka ce zo mu zauna mu yi tarihi. Haka ake yi. Amma kar ka sabar mata kullum ka sa kaya mai kyau wadda za ka fita, ita ma 'yar adam ne, ba za ta ji daɗi ba. Yadda za ta maka gayan, kai ma sai ka dage ka yi gaya, sai ta zaka za ta ce ba inda zan je, wallahi ba inda zan je. Kawai sai ka zauna a gida, sai a yi taɗi, a yi hira. To haka ake buƙata.
Yaran ka zauna da su, ka yi taɗi da su, ka musu tambayoyi, suna baka amsa. Babu abin da yake building memory na yara ya yi ƙarfi, su zama suna da ƙarfin basira, suna fahimtar karatu, kaman ka riƙa tambaya suna ba da amsa. Ba wai komai ka koya musu ba, sai ka yi tambaya su baka amsa. Sai ya yi ka masa tambayan ya sha wahala, ya yi ta canka, bai gane ba, can ka faɗansa sai riƙe. Amma an ka zo ka zauna sai ka ce masa farillan alwala kaza ne, ga yadda ake sallah, ba zai fahimta ba. Amma ce masa ta ne iƙama mu ji, yayi ka ce iƙama ba ta yi ba, gyara. A'a, ba ta yi ba, in ya sha wahala sai ka gyara, sai ka ga ya kiyaye. To memory na yara, yadda ake taimaka musu ya zama mai ƙarfi, basira su ta ƙara ƙarfi, shine yawan jefa musu tambaya su kwatanta amsawa gabanin a ba su amsa. In ana karanta da yara, wannan ita ce ɗariƙa mafi sa ainihin ƙirjinsu da kwakwalwarsu su yi ƙarfi sosai, ya zama suna iya hangen nesa, suna da basira, suna iya tunani. Amma kana koya musu abu kawai sar babu tambaya, da yawanci bai cika taimaka musu a wurin samun kaifin basira ba. Za ka masu karantar da yara su kiyaye wannan. Allah ta'ala ya taimake mu. Zaka Ibnu Abbas ya kasance ya takhattamu fi yaminihi, yana sanya zobe a hannun dama. Wala ikhaluhu illa an qala, illa qala, ya ce kuma ina zaton ya ce, ina kyautata zaton ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yatakhattamu fi yaminihi, cewa manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi, shi ma ai yana sanya zobensa a hannun damansa ne. Shi ma wannan isnadi din akwai mutum ɗaya da malamai suke kokon don karɓar hadisinsa, shine Salt bin Abdullah, shine As-Salt dan Abdullahi. Malamai suna kokon karɓar hadisinsa, amma hadisin ya dace da ingantattu na bayansa. To da haka ana kafa hujja da ingantattu na bayan ne. Duk hadisan ne Imamu Tirmidhi rahimahullah yana kawo hadisan sanya zobe a hannun mai dama ne, bai ma kawo na hagu ba, saboda ita ce fahimtarsa. Mafhum? Tayyib. Shi haka shi As-Salt bin Abdullah malamai suka ce wasu lokuta hadisansa ba a karɓa, mutum ne adali amma ana kokonto akan memorinsa. Amma kamar shi Imam Tirmidhi rahimahullah fahimtar shine makabul, hadisansa ana iya karɓa. Su a magabata abin da ke iya sa a yadda hadisin mutum a ji karɓa fa ƙaramin abu ne. Mu a yanzu a wurin ba ma matsala ba ne. Yanzu Imam Bukhari rahimahullah ya taɓa tafiya, sai ga wani mutum da akuyarsa, mallakarsa ce akuyar, zai kama ta, sai zo da ƴar ƙwarya haka, sai yana kiranta akuyar, sai ta zo, sai kama ta, ashe ƙwaryar babu komai. Malamin hadisi ya daga nan Imam Bukhari bai kara karɓar hadisin sa. Me dalili? Ya ce ya yaudari akuya, kada a yi rashin sa wata yaudari mutum akan akuya. Mutumin da zai yaudari akuya don ya kama ta, to me zai sa ba zai yaudari mutum kuma don ya kama shi ba? In ka ji an ce memory mutum bai da ƙarfi sosai, iya da ɗan raunin memory, waɗanda ake gaya waɗanda ba su ne masu iya da hadisi guda 1000 a kowane wayewar gari, amma sai a ce memory wai khafifu dabti ne. A cikinsu akwai masu haddan hadisi 500,000, 600, amma ba a saka cikin tamun dabt. Yau zai ga wasu mutanen kamar ba irin na zamanin, amma ba littafi irin wannan, babu littafi na takarda irin wannan. Ana rubutu ne a jikin bawon bishiya, jikin fatar dabba, haka ake iya rubutawa ba. Sai ka samu mutum da fatar raƙumi gaba ɗaya hadisansa biyu ya rubuta a kan a nan yayi saving ɗinsu, wanda za ka ɗauki takarda ɗaya kai ka sa a aljihunka, amma shi sai an ware ɗaki ana sa fata. Kamar dubi irin ayyukan da suka yi, babu wutar lantarki, babu typewriter balle a samu kwamfuta, babu printer, babu pencil balle a samu pen na biro, duk wannan babu, amma haka suka yi aikin. Duk waɗannan takardun lokacin da aka yi su babu waɗannan abubuwa da shi sana daga cikin discovery na farko da ya simplifying ilimi a tarihin duniya shine printing press da aka fara buga takarda, musamman a tarihin musulunci. Wannan ya yi tasiri matuƙa da gaske wajen sauwaƙe neman ilimi. Ke sa musulmai sun an yaƙe su, suka kama wasu fursunonin yaƙi guda biyu, sai aka samu sun koyi sana'ar buga takarda. Akan wannan suka ba su abuwa, suka ce ku koya mana buga takarda, mun kawai za mu sake ku, don su koyi yadda ake buga takarda su riƙa rubutu da ita. Ke sa wannan fallon takarda aka suka je yanzu ka sai littafin rubutu ₦200, 300, 500, Shafi 30, 40, shafi 60, 100, ba ƙaramin ni'ima ba ce. Sai lokacin da babu wannan, aka ce ka rubuta assignment a makaranta akan me, a ce aka yi a fatar rakumi gobe ka kai, ko a ba wa ɗanka a ce a fatar rakumi tukun na gobe ya kai, na mathematics ko Ingilishi ko chemistry. A nan za a gane maganar babba ce. A ga yadda za a ɗauki rubutun bayan an yi, aina za a sashi, sai an nemo pickup tukunna, don ba zai ji a karɓar mota ba. Ba nan za a gane ashe takarda ni'ima ce. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. حدثنا محمد بن ابي عمر قال حدثنا سفيان عن ايوب بن موسى عن نافع عن ابن عمر ان النبي صلى الله عليه وسلم اتخذ خاتما من فضة وجعل فصه مما يلي كفه ونقش فيه محمد رسول الله، ونهى ان ينقش احد عليه، وهو الذي سقط من معيقيب في بئر أريس. Wannan hadisi daga Muhammad ibn Abi Umar qala haddathana Sufyan an Ayyub ibn Musa an Nafi' Ibn Umar mawla Ibn Umar an Ibn Umar anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, lalle annabi tsira da aminci sabbata gare shi, ittakhadha, ya riki, khataman, zobe, min fiddatin, na azurfa. Sunna ga namiji shine sanya zoben azurfa, shine sunna. Mu kiyaye, in za mu sa zobe mu sanya zoben azurfa. Zoben zinare ga namiji a magana mafi inganci haramun ne. Ga mace malamai sun kara wa juna sani, kamar Sheikh Muhammad Nasir wanda ya kama maganganun magabata da dama cikin littafin sa na Adabuz Zifaf da yake ga zinare ga mata ma bai halatta ba. Amma Ibn Usaymin wanda ya kama maganganu tun daga zamanin sahabbai da yake ga fahimtar cewa zinare ya halatta ga mata. Ala ayi halin, wanda aka fi rinjayarwa shine yana halatta ga mace saka zinare, amma ga namiji baya halatta. Iya azurfa aka baka daman sanyawa. Shi za ka ce ya riƙe zobe min fiddatin, na azurfa. Wa ja'ala fassahu mimma yali kaffa, sai sanya fassahu, shine stones na zobe din, yana kallon cikin tafin hannunsa ne ba baya ba, kamar haka haka ya sanya zobe. Ai mu a ka'ida stones sun ta ina ne? Ta baya ne. To manzo Allah shi ya saka ciki yake sawa haka. Za ka yi wani ya ce kauyanci ne. To dole fa shi imani sai ka kai matakin da kai ka amince duk abin da manzon Allah shi ne wayewa. Shi yasa yanzu ko a CNN za ka nuna ni, wallahi bai dame ni ba yadda ya ai muna da shauki da daɗi in kana bin sa, to me dame na ciki? Wallahi ba wata sunna a duniya wai da zan yi na shiga wani ina shayin kar a gani. An wuce wannan level. In dai annabi ya yi, mu muna da yaƙinin bin sa shine wayewa. To daga in kace mu kauya ne, sai mu ce menene mizanin wayewa naka? Mizanin wayewa ka kasa kaza, to kasa kaza ma ta tsirara suke yawo. So da haka wayewansu da saura, ba su kai tinkiya da akuya ba, saboda su suna sa dan fante, akuya kuma tsirara take yi. To har yanzu wayewansu ba bai kai ko ina ba. Mutum zai je ya wanke wajen tsugunansa a banɗaki, amma jikinsa ba zai wanke ba, kuma shine wayewa? Shine wayewa? Kai kana tsuguna za ka wanke jikinka ka miƙe, amma shi zai wanke wajen, zai flushing, amma jikinsa ba zai wanke ba. Kuma shi kai ka amince shi waye ne, kai ba kuma kai ka yarda. Kai da kake da mizanin auna wayewa shine annabin da Allah ya turo maka. Babu hatta bacci da za ka yi an koya maka. Duk duniya wani addini ya karantar da bacci banda musulunci? Yaya za ka farka an koya maka, shiga banɗaki an koya maka, fitowa a banɗaki an koya maka. Abu Zar ya ce wallahi ko tsuntsu da ke yawo a sama, inda akwai ilimi ta da shi, manzon Allah bai bar duniya ba san da ya gaya mana ilimin. Babu abun da ba a koya maka ba addini. Ruwa da za ka sha koya maka sai ka yi numfashi guda uku a waje. Ba haka akwai maka sunna ba? Ka kurba ɗaya ka cire, ka ƙara kurba na biyu ka cire, ka ƙara nawa? Na uku sai ka cire tukunna. Idan kana sha kana numfashi a cikinsa, ya zama me? Ya zama bidi'a. Amma sai daga baya ke gane mai implication. In zaka sha ruwa kai ta numfashi a ciki, ai ruwa a chemistry H2O ko? In kana numfashi ya zama plus CO2, ya baka H2CO3, diluted acid ne.
Poisonous.
So shikenan abin da kake sha kenan ba H2O kake sha ba, saboda kana numfashi a cikin sa. Akwai waye wanda ya kai wannan?
An riga an gaya maka tuntunin ba matsala, wai zan wannan abu. Shi yasa shi musulmi na ƙwarai, zaman mu da iyalanmu, ibadanmu, mu'amalanmu, kar mu riƙa jin shayin bayyana addini. Mun kai matakin da bayyanawan yana da wahala a yanzu, yana da wahala, amma sai ka yi abu ɗaya ka gane cewa ko da akwai misconception kan addini, wani ne da bai san addinin bai ba da suna, amma addinin ka babu abun kyama tare da shi. Kuma in wani ya je gurɓataccen abu da sunan musulunci ne, kai kai musuluncin mai kyau bana, me yasa za ka ɓoye? In shi ya muzanta, kai ka kyautata. Ba a taɓa fahimta abu da ɓoye shi ba. So da addinin musulunci babu abin da za ka ɓoye, ka fito ka yi shi yadda addini ya yi. Ka yi sallah, ka yi mu'amala, ka zama mai adalci, mai amana, yadda addini ya karanta, shi kenan ya isa. Kowa ya magana ka ce ni haka addini na ya koya mini, babu abun kyama a cikin addini. Babu wata tsarin rayuwa da ta kiyaye haƙƙin ɗan adam da ke ciki da waje kamar addinin musulunci. Ba abin da za ka kyamata a ciki. So da haka lokaci ne da mu bayyana addinin mu, musulmai ne, amma addinin mu ya ce mu yi adalci, addinin mu ya ce mu yi gaskiya, addinin mu ya ce kar mu zalunci kowa. A fahimci haka kake, haka zalunta wani, saboda haka addini ya koya maka. Wannan shine daidai. Amma shi wani ya bata addinin, kai da ka iya daidai ka ɓoye kada a gani, ta za a fahimci addinin naka? Ba zai a fahimce shi ba. Don haka jama'a mu gane cewa addinin nan fa ni'ima ce. Duk duniya wallahi azim babu da ni'imar da ya kai wannan addinin da Allah ya ba mu. Duk duniya sai ka amince da wannan. Salman al-Farisi radiyallahu anhu, tambayar sa aka yi, waye babanka? Yace ana ibnul Islam, ni dan musulunci ne. Abil Islami la aban li siwahu idza iftakharu bi Qais aw Tamim. Babana musulunci ne, ba ni da wani uba sai musulunci. Idan kuna alfahari da kabilar ku ko garin ku, ya ce mu da addini muke ci, saboda addini shi rufa mana asiri. Yanzu da Allah ba musulunci ba a muna nan wurin? Yanzu da wannan gidan garaya, wannan gidan goge, wannan gidan giya, ba haka za a yi ba? Yanzu da wani shine babban dilan naman alade a Abuja.
Gaskiya.
To me mai da mu mutane? Musulunci shine ba abin da ya rufa mana asiri, kuma sai mu kyamace shi. Don Allah yanzu ka cire addinin a mu'amalarka da aurenka da zamantakewanka, ka ga ya za ka zama. Akwai kabilun ma da in ka je gidan mutum bako, wai idan zai karɓe ka, kyautata wa bako shine sai turo maka iyali, iyalinsa sai ta kwana a wurin ka, shine kyautatawa. Akwai wanda ya je garin da kansa ya zuga mai ce wallahi yana raki sai ka turo masa iyali wai da zo da kwana da shi, wai shine an mutunta maka. Dan Allah wannan bai fi dan wake da bala'i ba? Wai shine girmama bako. To me ya cire ka a wannan? Shine musulunci. In ba musulunci, me zai hana kai wannan? In ba addinin, ai akwai abubuwan da mata nan ka ba zai ce maka mai muni ba ne, amma addinin shi ya tsaftace ka, ya wanke ka, kake tunanin ka san hannun daman ka, ka san hagun ka, kaza iya da kyau, kaza ba ya da kyau. Idan babu addini, duk waɗannan abubuwan ba mu san su ba. Tsaftan da muke da shi ne addinin. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Don haka waja'ala fassahu, sai ya sanya wannan stones shine nan, mimma yali kaffahu, ta ciki ake yake sawa shi haka. Malamai suka ce idan buƙata da kama ka sa ta baya baka yi bid'a ba, amma koyi da shi shine ka sa ta cike da ya saka shi, haka yake sa nasa. Wa naqasha fihi, ya rubuta a jikin Muhammadur Rasulullah. Mun yi bayani mai tsawo akan wannan, haka ya rubuta Muhammadur Rasulullah. Wa naha ay yankusha ahadun alaihi, ya hana wani ya rubuta irin wannan akai. Ba za ka zo ka rubuta Muhammadu Rasulullah a cikin zoben ka ba, don shi title ɗinsa ne, amma kai ba manzon Allah ba ne. Sai da ya halatta ka sa ko wani Allah ko Allahu Akbar ko Alhamdulillah ko Bismillah. Duk waɗannan mun faɗi magabatan da suka rubuta a jikin zobe a karatu na baya. Wa huwa alladhi saqata, wannan zoben shine wanda ya fada min Mu'aykib, daga hannun Mu'aykib, fi bi'ri Aris, a cikin rijiyar Aris. Yana hannun wani sahabi mai suna Mu'aykib. Hadisin ya zo a cikin Muslim, hadisi na 2091. An zo ana jan ruwa a rijiya, tana nan gefen masallacin Quba wajen lambunan nan. To ana jan ruwa a cikin rijiyar, kawai sai zoben ya fada. Zoben manzon Allah da ya rasu sai aka ba Sayyidina Abubakar ya riƙe. Zamanin Sayyidina Abubakar da ya bar duniya, Sayyidina Umar ya karɓa. To zamanin Sayyidina Usman yana hannunsa, an je jan ruwa sai fada rijiya. Akan wannan sahabbai suka zauna aka yashe duk ruwan rijiyar, aka kwashe ƙasar, amma ba a samu zoben ba. Ikon Allah, duk ƙoƙarin da za su same shi a rasa, saboda zoben iya da tarihi, zoben annabi ne. Haka Sayyidina Abubakar, haka Umar, duk sun yi riƙe shi. An ba Sayyidina Usman ya riƙe, kuma abu ya zai fada rijiya. So wannan Aris din shi asalinsa wani mutum ne na ƙasar Yaman da ya dawo Madina ya zauna, da Bayahude ne. A yaren su aka ce Aris shine alfala, manomi.
Wato rijiyar manomi, asalin sa wani manomi ne, to shi ya rijiyar. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Yaya muke da ƙarshen babi da lokaci? Guda uku a ƙarasa su? So sai a yi a taƙaice kenan. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا حاتم بن إسماعيل عن جعفر بن محمد عن أبيه قال كان الحسن والحسين يتختمان في يسارهما. Wannan hadisi ya zo daga Qutayba bin Sa'id, daga Hatim ibn Isma'il, daga Ja'far bin Muhammad, daga babansa kali ya ce kana al-Hasan wal Husayn sayyida shababi ahli al-janna, shugabannin matasan yan aljanna, ya takhattamani, suna sanya zobe, fi yasarihima, a hannunsu na hagu. Wannan shine hadisi daga cikin hadisan da aka samu cewa an samu magabata sun sanya a hannunsu na hagu. Asali isnadin sa munqati, akwai inda ya yanke a isnadin, amma an samu wanda sun inganta sun tabbatar da cewa an sanya a annabi ya sa a hannun hagu. Fasara da malamai na farko suka ce da a farkon musulunci ya sa hagu, daga baya da shi dama. Wasu suka ce a'a, wani lokaci ka sa a dama, wani lokaci ka sa a hagu. Ala ayyi halin, matsala ce yalwatacciya. Wanda ya sanya zobe a hannun dama ko a hannun hagu bai yi laifi ba. Amma abun da ya fi shahara, hadisai suka fi yawa, kuma ake ga dalilai sun fi cewa ya fi falatu a nan hannun dama ne. Kana iya samun abu biyu, ɗaya halal ne, ɗaya kuma iya da falala. So in ka ɗauki halal ba kai laifi, in ka ɗauki mai falala kana da me? Kana da lada. Kamar yin nafila gabanin sallah, wanda ya shigo masallaci bai yi nafila ba, ko kuma ya nafila raka'a biyu gabanin azahar ya zauna, ya yi daidai. Amma wani ya shigo ya nafila raka'a biyu, sallama ya ƙara biyu, ya samu ƙarin lada. To akwai da sai ga hannun hagu halal ne, amma a sa lada shi ya fi falala a sa a hannun dama. Wallahu ta'ala a'lam. حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال حدثنا محمد بن عيسى هو ابن طباء قال حدثنا عباد بن العوام عن سعيد بن أبي عروبة عن قتادة عن أنس بن مالك أنه صلى الله عليه وسلم كان يتختم في يمينه. Wannan daga Abdullahi ibn Abdurrahman, daga Muhammad ibn Isa ibn Tabba qala haddathana Abbad ibn Awwam, daga Sa'id ibn Abu Aruba an Qatada, Qatada ibn Di'ama ibn Qatada, daga Anas ibn Malik. Anas ya ce annahu sallallahu alaihi wasallam, lalle ya kasance shi annabi tsira da aminci sabbata gare shi, ya takhattamu fi yaminihi, yana sanya zobensa a hannun damansa ne. Wannan hadisi Imamun Nasa'i rahimahullah ya kawo shi a hadisi na 5204, ya ce hadisi ne mai inganci. Asali a cikinsa akwai makan, amma hanyoyi da dama sun tabbatar da cewa hadisin yana iya inganta. Wa qala Abu Isa, Abu Isa at-Tirmidhi rahmatullahi alayhi ya ce hadha hadithun gharib, wannan hadisi ne gharibi. Menene hadisi gharibi?
Ba sam wanda mutane Wanda ba su da yawa ko mutum ɗaya ne ya rawaito shi.
Na'am. Kamar ma rawahu rajulun wahid, akwai gharibi, akwai me, akwai azizun, akwai me, akwai mashhur, duka a cikin hadisai. Asali in kace garibun a luga sai a ce bako, amma asali shine kawai ma rawahu rawin wahid, wanda mutum da ya kawo ana ce masa garibi. Yace la na'rifuhu min hadith Sa'id ibn Abi Aruba an Qatada an Anas an annabi nahwa hadha illa min hadha alwajh. Ta hanya ɗaya aka samu wannan, shi sai ce garibi ne. Alayi halin ya inganta saboda hanyoyin da hadisin yake da shi da daban. Wa rawa ba'du ashabi Qatada an Qatada an Anas bin Malik an annabi sallallahu alaihi wasallam. An samu daga Qatada, daga Anas bin Malik, daga annabi tsira da aminci sabbata gare shi, annahu cewa kana ya takhattamu fi yasarihi, cewa annabi yana sanya zobe a hagu. Wa huwa hadithun la yasihu aidan. Imam Tirmidhi rahimahullah ya ce a wurin sa hadisin bai inganta ba. Don fahimtar Tirmidhi kawai a hannun dama kadai ake sa zobe banda hagu. Shi akan ta yake. Tare da cewa gaskiya sawa a hagu ma halal ne. Don Sayyidina Abubakar ya saka, Sayyidina Umar ya saka, Sayyidina Uthman ya saka, sannan Al-Hasan ya saka, Al-Husaini ya saka. Wanda suka saka a dama muka ce Sayyidina Aliyu ya saka, Jabir ibn Abdullah ya saka, Abdullah ibn Ja'far ya saka, Nana Aisha radiyallahu anha ta saka, Anas ibn Malik ya saka, Abdullah ibn Abbas ya saka. To zaka kowanne ya ɗauka akwai sahabban da suka yi. Kawai saɓani shine wanne fi falala, ba maganar halasci ba, maganar falala ake yi. حدثنا محمد بن عبيد الله المحاربي قال حدثنا عبد العزيز بن أبي حازم عن موسى بن عقبة عن نافع بن عمر قال: اتخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم خاتما من ذهب. Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya ɗauki zobe na zinari yana sawa, kamar yadda hadisin ya zo a Bukhari, hadisi na 5865, haka Muslim ya kashi hadisi na 2091. Annabi ya ɗauki zobe na zinari yana sawa. Fakana yalbasu fi yaminihi, sai yana sa zoben zinari a hannunsa na dama. Fattakhadha an-nasu khawatima min zahabin, sai wasu mutane su ma suka fara sanya zoben zinari. Fatarahu, sai manzon Allah ya jefar da shi, bi ma'ana sai ya daina aiki da shi. Wa qala, sai ya ce: la albasu abadan, har abada ba zan ƙara sawa ba. Me yasa yi wannan? Saboda da halal ne a farkon musulunci namiji saka zoben zinare, daga baya sai zama ba halal ba ne. To wannan shi ake cewa annasikh wal mansukh. Da hukuncin halal ne, daga baya sai Allah ya soke. Shi yasa Allah ya ce: yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Kuma ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Ko kuma wa idza baddalna ayatan makana aya wallahu a'lamu bima yunzil. Duk wanda suna maka cewa Allah yana iya ɗauke hukuncin da yake so ya tabbatar da wanda yake so. A musulunci an yi ababe da dama, da kaza ne sai a canja. Farkon musulunci ana kallon Baitul Maqdis ne a yi sallah, can ƙasar Palestine a yanzu. Daga bayan musulunci ce a kalli Ka'aba. Qad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Sai aka mai da shi, kaga an soke Maqdis an da shi Ka'aba. Wannan yana nan a musulunci. So akwai hukunci da Allah zai ɗauke wani ya tabbatar da wani. Kamar da a musulunci zuwa makabarta ziyara haramun ne, amma daga baya manzo Allah ya ce: kuntu nahaytukum an ziyaratul quburi fazuruha fa innaha tudhakkirukum al-akhirah. Da na hana ku zuwa makabarta, amma yanzu ku je ku, saboda zuwa makabarta zai sa ku tuna lahira. Ka je ga mutane a shuke, amma babu wanda zai tsoro a duniya. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. To haka manzo Allah da aka soke sai ya daina aiki da shi. Fatara annasu khawatimahum, sai mutane su ma suka cire zoben su na zinare suka yadda shi, ai sai suka daina aiki da shi, suka ce ba za su saka ba. A magana mafi inganci shine cewa zobe na zinare haramun ne ga namiji, kuma idan za a saka zobe ga namiji ana sawa a karamar yatsa ne, wannan yatsa, wannan yar karama ita fi tabbata a sunna za a sa a nan. A magana mafi inganci wannan shine ga maza, amma ga mace ya halatta ta sa duka zobe yatsu guda biyar, zobe halal. Idan ta saka a nan yayi, in ta saka a yatsa tsakiya yayi, in ta sa a babbar yatsa ana sa duka halal ne a wurinta. Ga namiji ne aka keɓance. A faman yunashsha'u fil hilyati ne. Su daman asali mata iyayen ado ne. Kai namiji ne kawai ake so ka wanke kaya, ka goge, ka fesa turare, ka dan shafa mai, ka fito. Amma mace sai da jambaki da wani dan gazal da wasu abubuwa za ga kala kala kala. In ta tsaya jikin miro sai da maka minti 40 tana yi. Amma kaga kawai nan ka tsaya a wurin kai minti 40 kana gyara jikin ka ma aiki ne. To yanayin ka kai yadda aka halice ka haka kake. Ita kuma yadda aka buƙaci aka halice ta sai da wannan shafe-shafen. To yasa su ba a takaita musu cewa wai wannan yatsar ba. In ya halatta ko tana da hali ta saka a yatsu biyar a dama, yatsu biyar a hagu, ta yi laifi ba ita. Ka duba cikin sharhan Muslim na Imamun Nawawi rahmatullahi alaihi, juz'i na 14, shafi na 17, yayi magana mai tsawo cewa shari'a bata takaita yatsa ga mata ba. Mu ga maza abin da ya fi tabbata shine karamar yatsa, amma ga mata abin da ya fi tabbata shine dukkan abin da ta saka a jikinta na yatsu, insha Allah ta'ala daidai ta yi. Saboda su a wajen yin wannan adon ba a musu iyaka ba, mu ne aka yi wa adon aka yi iyaka. Yanzu ta saka a guda hudun nan ta fito baya maka kyau yana, amma kai daga ka saka yatsa huɗu sai ka zama dan daudu, saboda ba irin naka ba ne, nata ne. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Ina ga mun zo ƙarshen babi din kenan ko? To subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Akwai tambayoyi da yawa, sai dai mu duba abin da ya sauwaka. Don Allah malam, me hukuncin yin alwala da zobe sanye a hannun mutum? Ya halatta matuƙar za Ba duka halal ne. Amin. Wannan yana tambaya ne akan wai ina ji in na fahimci rubutun nasa don rubutun kamar ya fi ƙarfin karatu na. Ina ga karatu na bai kai wurin da zan gane sosai ba. In na fahimta kamar suna muhawara ne a Area 1 akan tsakanin Larabci da Turanci, ko me ko karantar da su za a yi ne a makaranta, amma su sun zaɓi Larabci, me shawari? Eh, ba duka yare asalinsa kamar ɗaya ne, amma yaren Larabci yana da falala. Tunda Qur'ani da shi ya sauka, Qur'anan Arabiyyan nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakun min al-munzirin bi lisanin arabiyyin mubin. Ko da zaɓen Larabci a saukar da Qur'ani da shi kadai ya ishi harshen Larabci ɗaukaka. A ce Qur'ani da shi ya sauka ya isa. Annabi sallallahu alaihi wasallam balarabe ne. Wannan ba ƙarin daraja ne ga Larabci. Kuma ba ka fahimtar addini da madarar zaƙinsa sai ka fahimci Larabcin. Duk takardar addini, kashi 99 cikin ɗarin takardun addini da aka mai da su marje references a duniya manya, da Larabci aka yi su. Fahimtar yaren shi ne taimaka kai. Kuma in ana magana, ba abin da ke taimaka mutum ya iya yare kamar kwatanta yin magana da shi. Duk yadda kake son koyin yare, in baka practicing, baka kwatanta bubbugawa, to da sauranka ba za ka koya cikin sauƙi ba. Za ka waye gari kana bugawa duk duniya ba mai fahimtar ka sai malamin ka, shi kadai ke gane me kake yi. Amma a hakan za ka yi ta yi. Shi yasa yare wai kana so ka koya sai ka cire jin kunya. Ka zo ka yi ta mummurɗawa, kar ka kana jin kunya. A haka za ka daɗa koya. In ka koya, to lokacin da za a ji kunyan za ka ga ka iya, ba za ka ji kunyan ba. Amma in ka ki koya, akwai lokacin da jin kunyan zai zo kuma sai ka ji kunya, kuma a lokacin bai dace a ji kunyan ba. Amma lokacin da kake ɗalibi kake koya, to nan ba jin kunya, sai kai ta yi abinka. To yasa mu riƙa dagewa in muna koyon yare, mu riƙa magana da shi. Magana da yaren shi yake sa ka iya, amma ba zai taɓa yiwuwa kai ta koyon ka'idojin nahawu, kana karanta balaga, amma duka a littafi ba, dole sai an kwatanta. So sai ka ce yanzu gidanka babu Hausa sai Larabci. Ka zo ka yi tayi kana haɗa zufa da iyalinka, kana haɗa zufa ka shi da Larabci. In aka gagara gane sunan, za a ce to mun ba wa juna assignment, gobe a nemo, sai a ga wa zai riga nemowa. To da haka ake koyon yare, musamman shi Larabci din. Wani yana tambaya akan wani musulmi ne yake ta yawo wuri wuri yana ɓata ɗan uwansa musulmai, menene matsayin wannan? To, sibabul muslimi fusuqun, ka zagi musulmi fasikanci ne, wa qitaluhu kufrun, ya kasa kafirci ne, yana iya zama kufurin asgar. Baya halatta musulmi ya aibata dan uwansa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullul muslimi alal muslim haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Musulmi ga dan uwansa musulmi haramun ne jininsa da dukiyarsa da mutuncinsa. Baya halatta musulmi ya ci dukiyar musulmi sai ta hanyar da shari'a ta halattar masa, ko ya taɓa mutuncinsa ko kuma ya zubar da jininsa, haramun ne, baya halatta. Wajibi ne a kiyaye. Shi yasa musulmi ko laifi yake yi, baka masa nasiha baka je ka faɗi labarin laifin, haramun ka aikata. Kamar yadda hadisi ya zo a Muslim, manzo Allah yake cewa sahabbai: "Atadruna mal ghiba? Kun san menene ghiba?" Suka ce: "Zikruka akhaka bima yakra." Suka ce: "Wallahu wa rasuluhu alam." Allah da annabi suka sani, mun sani ba. Sai ya ce: "Zikruka akhaka bima yakra." Ma'anan giba, ka ambaci dan uwanka da abin da baya so. Sai suka ce: "Wa in kana fi akhi ma taqul?" Ko da ku abin da nake aibata shi da shin yana laifin haka ne? Annabi ya ce: "In kana fihi ma taqul faqad ikhtartahu." Idan abin da ka faɗa akan sa daidai ne, yana laifin, to kai giba, gobe kiyama azabar mai giba za a maka. Yace in kuma abin da ka faɗa baya yi zuƙi ta mallame, a nan kuma kamar kazafi, zunubin ya fi girma. Shi yasa musulmi da ɗan uwansa musulmi, in kaga wani musulmi yayi laifi ko ba daidai ba, haƙƙin da zaka shine ka tunkare shi ka masa nasiha.
Ko ba kuma sharadin wannan masa nasiha sai yana son ka ba, ko da yana kin ka, yana hasada da kai. Kai in za ka yi magana faɗa alkhairin a kansa. Kar ka ce wai yana mun nima da rama, ba a haka. Imamu Ahmad rahimahullah yana zaune a majalisar, sai ga ɗaliban ilimi sun fito, sai ce: "Min aina aqbaltum? Daga ina kuke?" Suka ce: "Min indi Abi Quraib, mun zo daga wajen Abu Kuraib ne, mun je majalisin sa karatu." Sai ya ce: "Rajulun salih, khudhu min ilmi." Ya ce: "Ai bawan Allah ne, mutumin ƙwarai ne, ku koyi karatu a wurinsa." Suka ce: "Ina limin yana shi kuma daga mun zauna sai ta zagin kai na cin mutuncin ka." Sai ce: "Huwa rajulun salih, lakin qad tuliya bi. Mutumin kirki ne, amma an jarrabe shi da hasada a kaina. Ba zai hana ni da ciki mutum ba mutumin kirki ba ne. Ci gaba da karatu a wurinsa, na ƙwarai ne shi, amma dai ya samu jarrabawa a kaina, babu damuwa a ciki." Wannan ke nuna maka ba wai sharaɗin yi wa ɗan uwanka faɗan alkhairinsa sai shi ya faɗi naka ba. Zai iya maka ƙarya, zai iya cin amana da zai baka kada ya dame ka. Kai idan za ka yi magana kansa, ka masa adalci. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad